Linzami.
Allah sarki yayana. Ka ce har ka taho kana jira na ana.
To ya zan yi? Tun daga tashi Umma ta ce min wai kin tafi makaranta, na ce a kin tafi?
Wallahi shi yasa da na leƙa ɗakin ka na ga kana bacci, na ce ma Umma kar ta tashe ka. Tunda na ga har zuwa lokacin baka tashi ba, na san ka gaji ne sosai.
Ba gashi yanzu kin sa ni cikin rashin sukuni. Kin sa na ce ba zan iya ba sai na fito bakin hanya.
Yanzu dai yaya kawai mu ƙarasa, don wallahi yunwa nake ji.
To mu je.
Akwai wani magana da nake so mu yi da kai, amma ina jin tsoro.
Haba ƙanwata. Yanzu akwai abin da zai faru da ke wanda za ki ɓoye min ki gaya masa?
Wallahi yaya, na dawo daga makaranta ranar nan, kawai na haɗu da wasu 'yan iska. A hanya suka tare ni.
Ina jin ki. Sai me ya faru?
Kawai ni kuma shine na mari ɗaya daga cikinsu. Shine har wani yana zaro wuƙa daga cikinsu wai zai sare min hannu.
Yanzu a ina za a gansu?
Ni ma ban san inda za a gansu ba. Amma dai na ji ɗaya daga cikinsu ya kira sunan ɗayan wai Cisco.
Cisco. Ki san me nake so da ke? Wannan magana ki bar ta daga ni sai ke. Kar ki bari Umar ta sani. Saboda kin san idan ta san wannan magana ciwon ta zai iya tashi.
Haka ne. Insha Allah ba zan gaya mata.
Yau, bar shi haka. Allah zai kiyaye.
Amin.
Waje. Ƙanwata, ina kike ne? Ina kike ne? Ki fito da Allah. To lokaci. Ki sauri. Oh my Lord. Ki manta da komai ba ko? So, kin san ya kamata mu hanzarta. Kin san saboda yau zan kafa na kafa ki. Na fara ɗaukan mataki akan wannan gayan da kika ce ya biyo ki ranar.
Ok, wannan magana?
Eh.
To yaya, Allah ya taimaka, har na ji sanyi
Yawwa, to shikenan, yanzu mu je da Allah mu
To.
Kai, wai wani irin aiki kuke ma mutane? Kwana da kwanaki, amma abu ya gagara. Hello? Uskit.
A lafiyan dai, mai gida.
Ya ne?
Gura uba guje dai, mai gida, ai faɗa ta ka cikawa tawa, mai gida. Wai kai ka san meye, mai gida? Ina yarinyar nan? Wallahi yanzu nan na fito, eh, zan dan hau mashin in je gangare. Ba sai dai mu jamun da ita ba. Za ta je makaranta.
A dalla ka bari.
Na rantse maka da tsarkin sammai da ƙasai, idan ba ita na gani ba Allah ya tsine mun.
A a a a a, to godiya nake. Kai, gaskiya aikin ka na kyau fa.
To ba komai, mai gida, zan ci gaba da binta, eh, sai na gano ƙarshen ruwan gudunta.
No, kar ka damu. Ai zan ƙara shi sauran aikin.
To ba komai, mai gida, an ban ma aikin, ai sai ka ce zan bura uba ina da kai. Ai ni janara uban janare ka wuce.
Ba wani damuwa.
To babu laifi, ga nan zuwa, mai gida.
Okay. Thank you.
Doki bai haiwa sai da linzami, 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 linzami.
Umma. Umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba zan kira jikin Umma ya tashi. Hello? Jamila, ya kai? Ya za a yi mu haɗu da jikin Umma ne ya tashi wallahi. To shikenan, mu haɗu a asibiti kawai. To, dai kun ga halin da ake ciki. Wallahi ni babban tashin hankali na ma shine Fatima gaba ɗaya wannan abin bata san halin da ake ciki ba. Ne ta kiran wayanta, ne ta kiran wayanta, wayan ya ƙi shi. Ban san me matsalar ba.
So ina ganin abin da ya kamata kai fat, ka sake kiran number nan ne. Because in suna class ba sa iya ɗaukar waya saboda sukan sa wayar a silence ne. Za ka yi ta kira bata ma san kana yi ba. In ya so idan ka same ta kawai Kai tsaye ka ce ta zo asibiti.
Ko tana class ne, amma dai ya kamata mu dan tsaya mu gani ko dan jira mu.
Kuma haka ne. To mu ɗan jira mu gani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ku da yau.
Dakta.
Na gajiya.
Likita.
Ya masu jiki kuma? Allah ya sauke.
Yawa.
Allah, wane ne ya fata a cikin ku?
Okay, ga yana.
Okay, likita na son magana da kai.
To, wallahi ma matsala na biyu, kun da san garin. Ni ban da ko sisi ma wallahi, ban ma san ta ina zan fara ba yanzu.
Gaskiya ne. Wato ni kaina gaskiya ba ni da ko sisi, Fat. Ba ni da kuɗi. Ban san ko Suleiman, ina ga Suleiman za su samu kuɗi a hannunsa.
To, wanda ya san mu ma'aikatan gwamnati ne, sai wata. Wanda ya sai a hankali.
Na san komai wallahi, na san komai, amma bari in je in ji daga bakin likitan.
Fat, ka kwantar da hankalinka. Insha Allah za mu tafi yanzu. Kuma za mu yi duk abin da ya kamata. Za mu yi wani abu. Domin idan muka zo, insha Allah mu yi wani abu. Kar ka damu.
Kar ka damu, insha Allah ba zai gagara ba. Insha Allah. Za mu iya yin insha Allah.
Na gode, Allah saka lafiya.
Insha Allah.
Bari shiga in gani.
Ba damuwa.
‘Yan mata, ina zuwa ne haka na ganki da jaka? Ba kya ji ina miki magana ne? Eh? Ina za ki? Kina fita sai na yanka ki. Kin san sunan wukan nan? Gaya ma jini ya
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina yanka ki kina fita a
Dan Allah ka yi haƙuri.
Na gaya miki ai. Cire hannunki ko in sha jininki. Eh, Wizkid, ka ƙara wuta mana na gaya ma. Yin magana sai na yanka ki, in tura ki nan ƙasa, mota ta taka ki. Ba wani abun da zai faru. Wizkid, da ka ɗan shakunan nan ka gane, ta wannan tsohon gidan nan da ba ƙarasa ba. Ka gane, ta nan za ka tsaya. Wizkid, ka tsaya, kai kana da matsala, an ce ka tsaya a nan wajajen kana wani tafiya. Wuce mu je. Wallahi ke bara na gaya miki. Na rantse da Allah. Kin ga nan bayan gari ne ko, in kika sake kika faɗi wani abu, in ba sai na yanka ki ba na sha jinin ki shege nake. Ki juya kuma kada ki sake ki waigo, ki juya. Wuce mu je bar goba ki ne. Kai ka san akwai mutane fa, barin dan aje kayan nan wajen nan.
Wa alaikum salam. Eh, a haba. In dai maganan kuɗi ne, ko 200,000 nan sa su a Jaiz. A kar ka sa wancan account ɗin, suna ɗan taɓa mana kuɗi. Eh, ka sa su. Ya su masu tarakto, masu kayan gona. Eh, to in dai ya kai 400,000 su ma sa su account.
Eh, Allah ya mana taimako. A masu hatsin nan ka in so samu ne ka ije kuɗin a hannunka mu ɗan samu cash. Eh, cash ba, eh, na ɗan raba ma'aikata. Shi ma mai tarakatan ɗin ai zai samu wani abu. To Allah ya taimaka. A to ai ba komai, haka lamarin Allah yake. Eh, to ai ba komai. Ko da 300,000 ka kawo mana. Eh, asalin ma'aikata. Sauran ka sa su account Jaiz a kintsa su wuri ɗaya. To ba komai. Allah ya mana jagora. Eh, to ɗan yi haƙuri na yi baƙo. Eh. To masha Allah.
Bala, barka fitowa.
Yawwa yawwa. Alhamdulillah. Ya aikin naku? Masha Allah.
Dama na zo ne neman wata alfarma a kawo.
To alfarma a wannan lokaci ko? To. Na'am.
To dama ka dai san yanayi yau da kullum.
Haka yake.
To kuma muka tashi mama ba ta da lafiya. To shine na ce kuma ma tana asibiti yanzu. A halin da ake ciki da yanzu asibiti suna neman naira 200,000 a hannun.
Eh?
200,000.
A wannan zamani. Kai. Ubangiji Allah da ya ba ta lafiya. Kai, an yi fama da jikin nan. Yanzu a garin nan kai kana ga za a samu 200,000? Me 20,000 ma an rasa, bantana 200,000. Gaskiya maganan gaskiya da an ɗan samu jiko su sauyan nan da yanda kakannin kakanninmu suka sha suka yi gadagau mai shekara 1000 malam a duniyan nan. Kai wallahi akwai mai shekara 150. Kuma mu yanzu da an yi 60 70 an ragwagwabe. Eh?
Kuma ka san halin da ake ciki.
Haka yake.
Shine na ce to bari in zo gurinka dan neman taimako dai abin da na san ba za a rasa ba. Saboda in samu in je a rage wancan nauyin.
To ai shi taimako daman kullum dai ana yi. Amma abin da nake so da kai, shi kangon nan naku, watan gidan naku, ba za a kira dillalai su ɗin abin nan ba su siya?
To, kawo Bala, yanda dai ka ce dai.
To, ni dai na ga dabaran da ya kamata kenan a yi, a neman mata lafiya, Allah ya na dawo da ita, sai a nemi wani ɗan madaidaici a siya ko? Ka san shi lalura ba a barin ɗan adam da ciwo ba.
A dai taimaka, kawo Bala.
Wai shin a asibitin ma gaba ɗaya me za ta sha har na 200,000? Ba ganin menene na wannan irin kuɗi zuwa haka. Allah dai na tuba dai a garin nan shikenan dai. Ba dai 200 dai gaskiya da wuya.
Za ka zo asibitin da ke yanzu asibitin.
Ai an faɗi irin laluran da ke damunta yanzu asibiti kawai kai tsaye ba akwai ciwon da aka ce ba a ɗan zuwa duba mutane ba?
Na ta dama a asibitin ake.
Na?
Na ta dama maganin asibiti take amfani da shi. Wannan karan ya tashi da yawa.
To shikenan, Allah ya ƙara lafiya. A ci ina gaishe su. To, ka gaishe su. Yawwa.
Ce mu je mana ha.
Wani aiki sai babba. Ga ta nan an duko da ita mai gida.
Da Allah ka yi haƙuri. Ni kaina na san na yi kuskuren marin ka wancan ranar. Amma da Allah ka yi haƙuri.
To ai ni dama burina bai wuce in same ki ba. Gashi yau kuma na same ki. Kuma tunda kika zo nan gurin yau, ko kina so ko ba kya so, sai na yi abin da nake so. Ke, bari ki ji in gaya miki, ko da ƙarfin tuwo ne. Yau.
Da Allah ka yi haƙuri, kar ka rusa min rayuwata.
Mai gida na magana kina magana, na yanka ke.
Dama hawa wata rayuwa kike da ban sani ba. Idan kin ga dama, ki tashi mu je. Idan kuma baki ga dama ba, ki shigo da ita.
Durin ba wani aiki sai babba. Ke, tashi, shiga daga ciki. A fito lafiya mai gida. Wata madurin wannan muna nan.
Wani zai
Kada Allah, Allah shushalewa zai ya kake wani yani. Kutuma durin wannan aiki na kyau mai gida.
Kai ni fa sai na shiga.
Kada Allah gafara ka shiga. Kai kana jin daɗi, ka iya jin daɗi ne, da Allah gafara ka tsaya mai gida abu.
Amma duk wahalar nan da muka sha a banza kenan.
Yawwa, sa'a ne, sa'a ne. Kaga ga shinkafan nan, ga goruban nan. A goruban nan fa har ya fada. Allah yana tsammanin zuwa gobe buhu 2 za a zo da shi. Allah ya kawo sa'a. Wa alaikum assalam. Ina lafiya lau. A lafiya lau.
Shinkafa nake so za a bani. Tiya 3 sai wake tiya 2 akwai.
To kuɗin ka ya kama 12,000.
Ai ya kai 12,000.
Ya kai 12,000. Yawa, a ba ka yi so? To madalla. Don Allah dan jira ni in sallami yaron nan. Eh. Don Allah Ya kai haka.
Ya kai haka.
Amin.
Kasan nan namu sai a hankali.
A sai hankali. Kai da ake ci da kai?
To baba Magaji, duk da ci da ni ake, ai ya kamata da in san cewa iyayenmu suna ƙoƙari.
Auto, a he.
Baba Magaji.
Allah sarki, yaro kana son aure ashe. Yawwa. To gashi dan kirki.
Yawwa to baba.
To madalla.
Na gode.
A to kuɗin fa.
Wallahi na manta baba Magaji.
A iya?
Wallahi na manta sai.
A. Tun yanzu ma kenan kun fara kiɗimewa? Tun ma kan abin ya zo kanku.
Ya baba.
A a. Ah, wai tun kafin ma zo kansu ya fara kiɗimewa. Ba san iyayen mu sun yi da mu. Eh. Amfat. Zo zo mana na sallame shi. Eh.
Linzami, linzami, linzami. Linzami, linzami. Linzami, linzami. Linzami, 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 linzami. Doki bai haiwa sai da linzami, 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 linzami.